أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatu cikin wani littafi na ƙawa'idi don sanin makamar ibada da aiki da shi da ɗabbaka shi a wannan rana tamu mai albarka, ranar Alhamis, don ci gaba daga yadda muka saya. Mun saya a babi na 11, za mu ci gaba a babi na 12, babu sunanil wudu, babi na sunnonin alola. Malam yake cewa wa amma sunanil wudu, amma sunnonin alola fa thamaniyatu, guda takwas ne. Na farko ya ce mana awwaluha ghaslul yadaini ila alqu'aini, wanke hannu zuwa idan hannun, zuwa daidai nan mutum ya wanke kafin ya fara alwala. Fil ina sunnatun, kafin mutum ya shigar cikin kwaryan alwala sunna ce, domin a da yadda ake alwala mafiya yawa ba a san buta ba, kasancewar alwalar kwaryar a buɗe take, kawai mutum zai sa hannu ne ya riƙa kamfata ruwan da hannayensa ba tare da wato ya tankwara ba. To shine aka ce farko mutum ya tankwara wannan kwaryar alwalan kaɗan, ya karkatar da shi, ya wanke so uku, ya tabbatar da hannunsa ya sabtata, ya kasance mai haske mai tsafta, kafin nan ya fara shigarwa yana wanke sauran gurabe. Na'am. Wal madmadatu, mala ya ce da kuskuren baki, wato mutum ya ɗiba ruwa kan fata ya sa a bakinsa, ya kurkure ya kurkure ya zubar so uku. Na'am. Wal istinshaq, da kuma shakar ruwa sunna ce, mutum ya ɗiba ruwa ya wato zuba a hannunsa na hagu, ya ɗan shaka kaɗan gwargwadon yadda ba zai cutar da kansa ba, sunna ce. Na'am. Wal istinsaru sunnatun, da kuma fyacewa, in mutum ya shaka ruwar sai fyace, fyatar ita ma sunna ce. Wa raddu mashir ra'asi sunnatun, sa'annan da mayarwan shafan kai, in mutum ya tafi da shafan kai yayin da ya je zai maida kansa sunna ce. Wato ita shafan kai tafiyar da hannu zuwa ƙeya farilla ce, amma dawowa sunna ce. Na'am. Sai mala ya ce a wa mashu uznaini sunnatun, da kuma mutum ya shafa fatin kunnensa sunna ce, wato ya sa hannunsa ya shafa fatin kunnensa ciki da waje sunna ce. Wa tajdidul ma'i lahuma sunnatun, haka nan mutum ya tabbatar da ya wato jaddada ruwa, ya sabanta ruwa yayin da zai yi shafan kunnuwa sunna ce. Wato bayan ya yi shafan kai ya dawo da shi, wasu ba tare da sun sabanta ruwa ba sai su yi shafan kunne. To an fi son mutum ya yi shafan kai tafi ya dawo sai ya sake sa hannunsa a kwaren alola kafin ya yi shafan kunne da shi na musamman. Na'am. Sai mala ya ce wattartibu sunnatun, da kuma jerantawa sunna, mutum ya jeranta daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan na sunnonin, shi ma sunna ce, da kuma farillan alolan sunna ce shi. In ta sunan lodo, sunnonin alola sun kare a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ya sanya mana albarka, ya gafarta mana kurakuranmu, abubuwan da muka aikata na kure Allah ka gafarta mana, ka samu gyara. Kasancewar mu almajirai ne kuma yan adam ne, muna da azanci, Allah ya karɓa mana wannan ayyuka da sauran ibadu da muke yi baki ɗaya, ya sanya mana shi a mizani, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kara mana fahimta da basira wannan addini, ya kara mana saukin rayuwa, hali da muke na kunci na sadan abinci, ya Allah ya kara mana saukinsa, kara mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu, wannan jiha tamu baki ɗaya, da wannan gari namu mai albarka.